Wanda ya fitar da tsirrai, ƙasa ta mutu baldatan maitan, ƙasa ya zama faja'alahu gusa'an ahwa, ta zama baki-baki. Kana kallo ciyawa yanzu a bushe, can wata 6, 6 months kawai in an yi tazara ko wata 3. Waɗansu ƙasashen ma tsaban ni'ima da Allah ya yi, gizagizan na kurkusa, ruwan kawai wato wata 3 ma kawai ruwan. Kuma ku ga abin mamaki, mu da muke arewacin Najeriya, kusa abin mamaki, yanzu in damuna ya ja a nan wajajen Legas kuma yanzu ana ruwa. A mu a cikin Najeriya ma, in kuma wajajen arewa ruwa ya bulbulo yana bulbulowa kuma, to wajajen Lagos kuma ruwan sai ya ja. A Najeriya yanzu haka a waɗansu ƙasashen yanzu ana ruwan sama. Yanzu waɗansu ƙasashen wato zafin da ake yi na inna naha, waɗansu ƙasashen ruwan ƙanƙara ne ma har yanzu ba su fita a gidansu ba. Ƙanƙara ya rufe ƙofar gida, ya rufe mota, sai an samu dryer mai busar da abu kafin mutum ya balle ya fito. Ƙasa ne daban-daban Allah ya tsara muku. In ba ku gane wannan ba, ya ce gashi ƙasa a gari guda, ga rake zai fita mai zaƙi, ga apple, ga pineapple, sa'an nan ga lemu. A ƙasa ɗaya gashi nan gona ɗaya za a cire tangerine, za a cire orange, za a cire lemun tsami, wannan mai tsami, wannan mai zaƙi. Duk wanda ba ku gane ba, idan mai yawo a jeji ne ba wanda kuka gyara ba, za ka ji wani 'ya'yan itacen da bauri, wani 'ya'yan itacen da tsami, wani itacen da gautsi, wani itacen da bauri, wani itacen da zaƙi, haka za ka ji shi. Ba ku gane ba har yanzu Allah ya ce to a cikin yadda yake zuba ruwa, in an zuba maniyi in ya shiga cikin mahaifa, wani ɗan za a same shi mai sauƙin hali, wani mai tausayi, wani mugu, wani mai zuciya, wani mai imani, wani kafara, wani mai tausayi, wani mai biyayya ma miji, wata tambaɗaɗɗiya, wata tafi ƙarfin ta ma miji biyayya. Duka wannan misalin ƙasan nan ne da ake tattance muku. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? A ƙara bayani. Har yanzu in ba ku gane ba, ba kwa gani daga cikin launin jikinku, wata zaka ganta baka ce, wata zaka ganta yar wato zaka ganta brown brown ne, wata zaka ganta wato umru sumur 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 sumur, Ethiopia Ethiopia, a Egyptian Egyptian, wato Egypt Egypt, sannan Quraysh Quraysh, zaka ga abun nan Red India, kun gane, black, baƙaƙen ma baƙin ma kala kala ne. Har yanzu ba ku gane ba. Sai dai fa malamai suka ce ba a fara samun baƙaƙe a duniya ba sanda aka yi ruwan ɗofana. Kafin ruwan ɗofana duk jajayen fata ne a duniya. Shi yasa har yanzu ko ka je Arfa, mafi yawan mutanen da zaka kalla zaka ga jajayen fata ne. Duk inda ka saka ido akwai baƙaƙen sun je da yawa, amma in ka saka ido kawai zaka ga fararen fata sun fi yawa a Arfa. Ko wajen ɗawafin nan in kana kallo in an cika zaka ga fararen fata sun fi yawa a wurin. Duk yawan mu baƙaƙen nan zaka ga fararen fata sun fi yawa. To ba taron da ya kai taron Arfa. Idan ba taron Arfa ba sai taron tashin kiyama, sai taron tashin alkiyama. To ku duba a Arfa, ku je ku tambaya a Arfa, ga zafin rana, ga yawo, ga ruwa. Wannan fa Allah fa zai ce duk wanda suke Arfa da mata da maza, na gafarta muku 'yan aljanna. Ku je ku tambayi wanda suke Arfa, sai an kawo musu ruwa ana feffesa musu saboda zafin rana. Ga zafin rana in ka fito, lokacin da na yi aikin hajjin farko akwai ƙarfi a jikina, har ƙololon dutsen nan sanda na je na hau, ko bidiya ne na hau can sanda na hau. In akwai ƙuriciya a jikinka duk za ka yi karambani. Dutsen Uhudun nan hawan shi ko bidiya ne na hau lokacin ina ƙarfi a jikina, na je har wajen na je na rubutu. Kusa abin da na rubuta, na rubuta GANA. A ce in an zo za a gane ni ne na zo nan. Akwai abin da in kana yaro ko bidiya ne za ka je ka yi shi. Lalle ma wannan kuma ku tambaya, in ka tsufa a Arfa baka isa ka yi yawo da kai in kana samartaka baka isa ka yi yawon ba. Ga zafin rana, ga kishin ruwa, duk da akwai masu ba da kyautan naman kaza, akwai masu ba da kyautan takeaway na abinci, donut, yambo drink, gashi nan ana bayarwa. Zaka ga an je an yi dandazo, an je an hau.
Muka je wajen Arfan nan da muka je, da na zo ina hawan dutsen, ina hawan dutsen, na ga wani, na ga gashi a jikin shi da yawa. Na kira abokina na ce, anya wannan ba aljani ba kuwa? Ya ce, to kai a hankali.